أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu akan abin da ya shahi haruffa. Wato darasinmu na yau za mu yi magana akan abin da ya shahi as-sukun, wato al-wahdatul khamisa ce as-sukun, wato darasin da za mu yi na biyar a cikin wannan babe na wato a littafin mu na ƙa'idatu Baghdadiyya, wato muna saman sukun. Wato ya ce ƙa'idatun lil hurufi sakina, wato ƙa'ida da take koya maka yadda ake ɗaura harafi. Shi sukun kawar abin da zai tsaye da magana, ba za ka yi shi kamar yadda ake mai wasali sama ko wasali ƙasa da sauransu. Wato sukun yana tsaye da harafi ne, kawar da za mu ji shi a misalai. Yanzu ga sukun, za ka gan shi wani wuri an yi shi kamar zero ko zero, wani wuri an yi shi kamar haka. To da ka gan shi sama harafi, shi ba a faɗin shi, kawai dai sai dai ɗaure harafi ne, yana tsaye da magana. Misali shine yanzu ga alfin fataha, za ka zo sai ka ce alfin fatha a biskunu hamza a, kaga na hamza da sukun, na hamza da fataha misali. Amma wannan da yana da sukun ba za ka ce a ba ko i ko u, ba ɗauka wannan, sai dai ya zamo an ɗaure shi tare da harafi na bayan shi. Yanzu misali a a a a, kaga a wanga a, amma shi a sai ka riƙe shi misali. To ya ce alfin fataha a biskunu hamza a wawun fatahataini wan a a wan a a wan a a wan, kaga nan baka ba shi fataha ko kasra ko damma ba. A a wan tanwini mun riga mun ji shi a darasin da ya gabata, ana karanta shi ne a matsayin sukun a ƙare, wato nunun wanda zaka je ta ga magana amma baka ganin ta a rubuce. A a wan gashi nan, sai ka ce alfun fatha a biskunu ba'un ab ab biskunu ba'un ab, ka riƙe ba'un ab, bata zamo aba ko abi ko abu, baka bata wasali ba, ta zama sukun ab, ka tsaye da ba'un. Wawan fathataini wan ab wan ab wan ab wan, alfun fataha a biskunu ta'un at. Idan muka lura duk harafi na kusa ga alfun sukunu gare shi. Biskunu ta'un at, wawan fatahataini wan at wan at wan, alfun fatha a biskunu tha'un ath, wawun fathataini wan ath wan. Dama suna so su koya maka sukun ne, shi yasa zaka ga ana caccanza maka a haruffa kin. Ath wan, alfun fatha a biskunu jimun aj, wawun fathataini wan aj wan, alfun fatha a biskunu ha'un ah, wawun fathataini wan ah wan, alfun fatha a biskunu kha'un akh, wawun fathataini wan akh wan, alfun fatha a biskunu dalun ad, wawun fathataini wan ad wan, alfun fatha a biskunu zalun az, wawun fathataini wan az wan, alfun fatha a biskunu ra'un ar, wawun fathataini wan ar wan, alfun fatha a biskunu zayun az, wawun fathataini wan az wan, alfun fatha a biskunu sinun as, wawun fathataini wan as wan, alfun fatha a biskunu shinun ash, wawun fathataini wan ash wan, alfun fatha a biskunu sadun as, wawun fathataini wan as wan, alfun fatha a biskunu dadun ad, wawun fathataini wan ad wan, alfun fatha a biskunu ta'un at, wawun fathataini wan at wan, alfun fatha a biskunu dha'un adh, wawun fathataini wan adh wan, alfun fatha a biskunu ainun a, wawun fathataini wan a'wan, alfun fatha a biskunu ghainun agh, wawun fathataini wan agwan, alfun fatha a biskunu fa'un af, wawun fathataini wan afwan.
Alfun fatha a biskun qafun ak, wawan fathataini wan ak wan. Haka dai mutum zai ta yin shi har zuwa ƙarshen wato karatun. Ga ƙarshen shi na misali: alfun fatha a biskun kafun ak, wawan fathataini wan ak wan, alfun fatha a biskun lamun al, wawan fathataini wan al wan, alfun fatha a biskun mimun am, wawan fathataini wan am wan, alfun fatha a biskun nunun an, wawan fathataini wan an wan, alfun fatha a biskun wawun au. Nan zaka ce au tunda wawun tana cikin hurufin lin, wato ita launa ta ake tare da harafin da ke bayanta. Au, au, wawun fathataini wan au wan, alfun fatha a biskun ha'un ah, wawun fathataini wan aha wan, alfun fatha a biskun ya'un ai, wawun fathataini wan ai wan. Nan ma ya'un harfin lin ne, za mu zo mu gansu wani wurin. Wawun da ya'un harfin lin su ma nan ba su ɗaukar ko fataha ko kasara ko dama, sai dai a juya su tare da harafin da ke tare da su. Kaga na an ce au, na an ce ai, saɓanin nan da ake faɗa am, anna, ahawan misali. To yau mu zo mu je su. Yanzu za ka zo ka ce a'awan, abuwan, atwan, athwan, ajwan, ahwan, akhwan, adwan, azwan, arwan, azwan, aswan, ashwan, aswan, adwan, atwan, azwan, a'wan, aghwan, afwan, aqwan, akwan, alwan, amwan, anwan, ahwan, awwan, ahawan, aiwan. Wannan shine. Sai mu zo ga misalai, za mu gani shi gashi nan. Yanzu nan ga magana da suke yi, ya ce as-sukunu la yakunu illa an harka, wato walidha la yabda'u illa bi harfin mutaharrik wa la yatataba sakinani, wa la yatataba alfani kama khassat al-bida'a. بالمتحرك خص الوقف على الساكن. السكون شأنه شأن الشدة، لا تسمح لطالب أن يبدأ بأحدهما، ولكن ينطق الحرف الذي قبل الساكن معه. Yani wannan yana maka bayani yadda ake karanta su ne. Kaga shi sukun ana haɗa shi da harafi mai wasali ne, ya zamo ko dai fataha bayan shi ko kasara ko damma, sai a haɗa shi da wannan wasalin, sai a gama shi da mai harafi, sai a ambace shi. Kamar yadda muka ji can yanzu, ka an ce abu wan, ba za ka zo ka ce aba wan ba ko abi wan ko abu wan, a za a ɗaure shi ne tare da wancan na baya gare shi mai wasali, abu wan. Ka gani? To irin dai wannan misali ga tadrib na tadribun ala sukun. Ga yana yanzu misali za mu ɗan gani a gurguje minti 2. Nan za ka zo ka ce alfin fatha biskunu nunun an, ka gana an, baka ce ana ko ani ko anu ba, an ka tsaye da nunun, to shine sukun kin ka ɗaura harafi. Shine da Hausa karatun da ake na abun nan ana ce mishi ɗarmu ko abun nan ana kiran shi ɗarmu. Yanzu misali sai a ce ba abun nan irin wanda suke karatun allo kenan, za ka ji an ce ba da wasali ƙasa ita ce bi bis ta ɗarmisin. To irin wannan ɗarmin da suke faɗa shine asalin sukuni ke bis ta ɗarmisin misali. Kaga bis, ai kaga sinu an ɗaure ta ne, ba a ce bisa ko bisi ko bisu, bis shine ba ta ɗarmisin kenan. To shine sukun. Kaga an nan ma lamun fatha la nunu bisku nunun lan, ainu fatha a biskunu nunun an, lamun fatha la biskunu lamun biskunu mimun lam, wato ƙafin fatha ƙa biskunu dalun qad, nan kuma an yi shi da kasra, sai ka ce alfin kasra i biskunu nunun in, jimun damma ju biskunu dalun jud, mimun kasra mi biskunu nunun min. Yanzu za mu zo mu yi tadribata wani lokaci shi ma akan wannan misalan kaɗai. Yanzu mun dai ɗan fara su ne kamin mu zo ga gare su kenan. Insha Allah wani lokaci sai mu kawo su gaba ɗaya. Yanzu dai abin da muka karanta harafin darasi na sama shine wato wannan a wan, abu wan, at wan har zuwa ƙarshe. Wannan shine ƙarshen darasin mu, sai wani lokaci idan Allah sake haɗa mu da ku. Masu.